Tabbas Adam A. Zango na daban ne, ku kalli wannan bidiyon za ku tabbatar da haka.
Na gode wa Allah, na gode Adam A. Zango. Allah kawo lafiya, Allah kawo lafiya, Allah kawo da miƙiya da ma'asala. Allah kawo shekaru masu amfani. Ana ta cewa ka mutu kai, Allah ya raba ka da miƙiya. Yadda ka rabu da iyayenka lafiya, ka su ka rabu da duniya lafiya. Allah kashe miƙiya da masu. Akan ka sai dai a kashe ni ko a rufe ni ko a kona ko a fatar da ni. Kan Kaduna ba waye jarumi celebrity na tsarki.
Akwai AB fa.
A ya sun jira wallahi. Ya sun jira.
Akwai Umar M. Sharif.
Kai shi ma shi ya jira. Wallahi sai sun jira. Ni ka mun riga ka mun.
Akwai T-Swag.
T-Swag ni ma shi ma ya jira.
To, ni dai ba ni na faɗa ba.
Shi ya jira. Kabu Kaduna ba waye jarumi kamar gurin irin sa. Ya kan sara iya kashe ni ko a rufe ni ko a kona ko a fitar da ni. Eh, mu sai abin da ya ce a Kaduna za a yi.
To ya magana jam'iyya.
Gaskiya ina gaskiya ne bai APC. Shekara 8 ina abu tun 19 fa nake bauta fa ba mun kuma.
To ka gani, to ai kaga.
To wai me matsalar 'yan arewa?
Gaskiya matsalar arewa abinci ne. Ko yanzu aka da zaɓe na zaɓe. An ba mu taliya kuma bana ba mu shinkafa basmati. Za mu zaɓe shi. Basmati. Ita ce matsalar. Eh.
Wannan wani bidiyo ne na wani matashi ɗan kwamadi wanda ya je dubiyar Adam A. Zango, to daga nan ne aka dasa masa kyamara inda suke yin wasa da dariya suke yin raha. Sai dai a cikin bidiyon za ku ji inda shi wannan ɗan kwamadi yake cewa Adam A. Zango kaf arewa babu wani celebrity sai shi. Ai kuwa Adam A. Zango ya kada baki ya ce, a'a ba shi kaɗai ba ne ba, akwai DJ AB. Sai shi matashin ya ce, a'a Adam A. Zango ne dai akan gaba. Adam A. Zango ya kuma cewa akwai fa Umar M. Sharif. Nan ma dai matashin ya yi tirjiya akan cewa yana kan bakansa na cewa Adam A. Zango shine celebrity akan kowa. To sai dai wannan bidiyon ba a iya wannan maganar ta tsaya ba. Ganin yadda Adam A. Zango yake yin rayuwarsa babu girman kai a ciki, yadda bai ma san ka ba, amma idan ka zo duba shi za ku ga ya karɓe ku da hannu bibbiyu cikin wasa da dariya da raha, haka za a rabu da shi ba tare da wani ya ɓata wani rai ba. Hakan ne ya sa ya zamanto jarumi na farko wanda ya fi dubbannin mutane da suka zo duba shi a cikin 'yan masana'antar Kannywood ɗin dai. Mutane da dama sun yi rashin lafiya a 'yan masana'antar Kannywood ɗin, wasu ma har da hatsari, kamar yadda shi Adam A. Zangon shi ma ya faɗa irin wannan ibtila'i. Sai dai ba su samu mutanen da shi Adam A. Zango ya samu ba. Sanin kanku ne cewa ba ma sai an faɗa ba, Adam A. Zango yana da masoya, sannan a ɗaya ɓangaren kuma yana da maƙiya. To sai dai wannan rashin lafiya da shi jarumi Adam A. Zangon ya yi na ibtila'i da ya haɗu da shi a kan hanyarsa na zuwa Kano, ya kuma tabbatar masa da masoyan da yake da shi, domin a kullum Adam A. Zango yana iya samun waɗanda suke zuwa duba shi sama da 100. To zama da mutane lafiya ya fi zama a koyaushe ana yin faɗa. Shi yasa ake son a koyaushe mutum ya zamanto mai zama da mutane lafiya lau ba tare da an samu matsala tare da mutane ba. Shi ɗan adam da kake gani idan ka iya mu'amala da shi za ka zauna lafiya har izuwa ranar da Allah zai karɓi ranka ba tare da ka samu matsala ba. Amma da zarar ka yi wa ɗan adam wani abu, to shi fa ɗan adam ba Allah ba ne, nan take zai fito ya nuna maka ka yi mashi abin da ba daidai ba, domin ba kowa ne yake da haƙuri ba. Saboda haka ka koyi zama da mutane lafiya lau ba tare da ka samu matsala da mutane ba. Domin shi ma kanshi jarumi Adam A. Zango ribar da yake ci kenan ta iya zama da mutane da kuma yawan masoya da yake da shi. Sai dai duk da yawan masoya da kake da shi, mutum kada ya manta yana da maƙiya, kuma za su zo su shiga inuwar masoyanka ne, wanda baka isa ka gane wane ne masoyinka, wane ne maƙiyinka ba. Kai dai a kullum ka ci gaba da addu'a da kuma taka tsantsan da rayuwarka. Yanzun nan mun sauke odar abaya, jallabiya da dai sauransu daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Farashinmu guda ɗaya ne farashin sari, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu, musamman 'yan sari da suke siya su siyar a shagonsu ko kuma a kasuwarsu ta online.